الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايا هكا أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka. Yau muna biyar ko shida? Biyar ko? Muna biyar ga watan Shawwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 14 ko? Wanda ya yi daidai da 14 ga watan huɗu miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 24 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka na babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Littafin shi mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, littafin da ke mana bayanin siffar sallah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbar harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi. Wanda lokacin da azumi ya taho mun ɗan tsaida karatun wannan littafi, mun shiga karatun littafin Ƙiyamu Ramadan, wanda shi ma littafin malam ne wanda yake mana bayani dangance da shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan sallah asham ko kuma ƙiyamun laili, wanda kamar yadda kullum muke cewa tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabban shi, wanda su ne suka naƙalto mana wannan addinin. Kadiba da abin da za ka yi sai a ce ma ga shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka samu wanda suka kawo wannan shirya su ne sahabbai ko kuma matan shi ko kuma ɗiyan shi. Kun ga wannan mutane ne wanda sun cancanci kowane lokaci in mun tana su yi musu addu'a, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bayin shi na ƙwarai su ne wanda suke cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Suna cewa ya Allah ka gafarta muna, ya Allah ka gafarta mu ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu akan imani. Allah kaka sa wani abu na damuwa ko na jin haushin ƴan uwanmu cikin zuciyoyinmu. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa ba dan sahabba annabi ba da yanzu babu musulmi a duniya. Sun sadaukar da jin daɗinsu ba don komi ba sai don su kawo mana ya annabi ya yi addini.
Kuma sun dakatar da komi a rayuwarsu don su sanya annabi yake ibada. Wanda mun yi bayani hatta in annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kabbara ina yake sa idanuwan shi, ai kun ga sahabbai ba su bari ba ko? Kaga wannan ya nuna sun lazumci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam don su sanya ne wannan annabi yake ibada. To Allah ya ƙara mu wannan sahabban yarda da kuma bayin shi wanda suka biyo su da kyautatawa har zuwa ranar tashi alkiyama. Kuma mu ma muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa mu daga cikin su. To kahin mu ta yi hutun nan ko kuma kahin mu shiga karatun littafin nan na gaba, mun sa ƙiyamu Ramadan, wanda shi ma mun yi bayanin shirya annabi kan sallah asham, kan ƙiyamun laili da sauransu. Wanda shi wannan littafi mun tsaya kan rukuniyatul fatiha ko rukuni na fatiha da kuma falala da ke da kwai cikin suratul fatiha a cikin sallah. Wanda ina amfani da wannan dama, na manta ina yi ma 'yan uwa baki ɗaya barka da sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Laihikan da muka yi da gangan da wanda muka yi cikin kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yahe mana. Allah ya samu daga cikin bayin shi wanda suka rabauta a cikin wannan wata mai tarin albarka. Kuma Allah ya samu daga cikin bayin shi wanda suka dace aka karɓi ibadarsu a cikin wannan dare da daren Lailatul Qadari. Kuma muna addu'a ga uwayenmu, ga malamanmu da 'yan uwa musulmi baki ɗaya wanda suka rasu, Allah subhanahu wata'ala ya yahe musu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya samu cika da imani. Sannan ni ma ina neman afuwa 'yan uwa baki ɗaya, saboda yanayin rayuwa in ana tare dole wata rana za a samu, ko ba haka nan ba? Kenan ina roƙon duk wanda nama ba daidai ba, ina haɗa shi da Allah ni ma ya yahe mini, kuma Allah ya yahe mana baki ɗaya. To sai malam ya ce rukuniyatul fatiha, wanda mun karanta wannan babi, wanda babin nan yana mana bayanin matsayin suratul fatiha a cikin sallah da kuma falalolinta. Wanda mun karanta annan Muhammad sallam yake cewa la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatul kitab. Annabi ya ce babu sallah ga duk mutumin da bai karanta suratul fatiha ba a cikin sallah. Wanda wannan yana nuna mana falala da ke da kwai ko kuma matsayin suratul fatiha, wanda mun yi bayanin hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ce har in ka zo sallah, duk lokacin da kai Allahu akbar, in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah yana cewa bawana ya gode mini. In ka ce arrahmanir rahim, Allah ya ce bawana ya jinjina mini. In ka ce maliki yawmiddin, Allah ya ce bawana ya tabbatar min da abin da tabbatar maka kaina. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce wannan tsakanina da bawana ne, dan haka bawana roki abin da kake so. Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da ni hanya miƙaƙƙiya, hanya madaidaiciya, wadda hanya bayinka, siratal ladina an'amta alaihim, hanya bayinka wanda kai ni'ima a gare su, ghairul maghdub, ba wanda kai hushi da su ba, wala dalin, wanda ka tsine musu ko kuma ka batar da su. Duk in ka zo cikin sallah kuna wannan masanyan miyan kai da Allah subhanahu wataala, kana gayi Allah yana gayi. Shi yasa kun ga sallah ibada ce mai muhimmanci wadda ba a son wasa a cikinta. Ana son duk in mun zo karatu mu rinƙa nutsuwa, saboda kai tsaye annabi Muhammad sallam ya ce almusalli na ji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijin shi ne. Kenan dan haka mu ƙara samun nutsuwa in muna karatun nan, mu ɗauka ga Allah ne yana ganin, wanda ai shine al-ihsan ko an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, in kai baka ganin shi to ka ɗauka Allah yana ganin ka. Wanda mun karanta da ku a baya, in ka ce Allahu akbar, Allah yana haɗa huskarka da tashi, matuƙar baka cika kauce-kauce cikin sallah ba. To shaidan zai zauwa daga kayi kabara sai ce ma kalli can, diba can, an yi kaza can, so yake dai ya raba ka da wannan alkhairin na ganin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Wanda wannan a Qur'ani kaf babu sura kamar suratul Fatiha, kaf al-Qur'ani. Duk wani bala'i da ka sani duniya aka karanta suratul Fatiha Allah yana kawo sauƙi. Kowane bala'i. Sahabi mahaukaci ne wanda ake ɗarmewa da ƙarhe, suratul Fatiha aka karanta mishi Allah ya baya lahiya. Annabi ya ce wannan sura ce wadda Allah bai sabkan ma wani annabi bayan shi ba. Allah ya bashi shi kaɗai, bai ba kowane annabi ba.
To sai dai kashi zaka samu mu kuma muna sakaci, muna wasa da wannan sura. To da alkhairan da ke da kwai ciki, Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da ita. Wanda kuma mun yi bayani ga mutumin nan wanda ya zo bai iya suratul Fatiha ba ko, wanda annan Muhammad sallam ya bashi wace addu'a: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wanda sauƙi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaka ga in dai ka riƙe annabi, wallahi rayuwarka baka shan wahala. Kana san annabi, kana koyi da shi, wallahi duk matsala a duniya kun yi baibaye kai da ita. Shi yasa Allah ƙara mana sa'an nan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda na karanta muku nan, mawaƙi Shata yake cewa musulmi ku tsaya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ce ko ya ce kowa tsaya ga annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa gobe lahira. Yace ku dai tsaya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace mi shi ya tsaya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To mu ma muna roƙon Allah ya tsaya muka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ne ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kullum muna bayani in ana karanta ma yadda manzon Allah yake son al'umma za ka yi mamaki. Kalla alkiyama, in an busa kiyama ba cewa ake nafsi nafsi ba, kowa na ta kaina. Manzon Allah cewa ake ummati ummati, al'ummata al'ummata. Shi yanzu ba ta shi ba yake, ta al'umma shi yake. Yadda yake son mu, yake kwaɗayin alkhairi da rahama a tattare da mu. To Allah ya azurta mu daga cikin bayi wanda suke ƙauna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine mawaƙi ya ce, gashi nan fadar bege, ya ce in ya ji wanda yake yaban wani ba annabi ba, wai sai ya ce ina ya baro annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A in ya ji wani na kiran kamar ya ji wanda asali ya su akwai wata matsala ne ta shi fadar bege da ya mai da hankali kan ya ba annabi, sai ya bar yaban Shehu. Kun gane? Sai ya takaita kullum in ya zo cikin waƙai sai dai ya gaida Shehu ya wuce. To sai abin ya zama matsala. Sai ake cewa shi ya ma bari ban Shehu samsam. Shi ne yake cewa in na shi mai begen wani annan Muhammad sallam sai in shelanta ina ya baro mun kai rasulu dataccen masani. Muna fahimta, wai in ya ji wani ya kama wani yana ta yaban shi ba manzo Allah ba, sai ce wai kai ina ka baro manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai shine sai wata waƙa ya ba su amsa yake cewa na bar ku lahiya, na ba ku lahiya, ina masu tambaya shin fada ya tsaya ga yabo na Inyas. Mun gane, shi kawai ya ce yanzu ya bar yabon kowa sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka ce a'a bai yi ba, dole sai ya rinka mi, sai ya rinka yaban Shehu. Ba shakka wallahi in ka riƙe manzo Allah zaka yi rayuwa mai daɗi, ko ba gaskiya ba? Shi yasa Allah ya ƙara mana sa'an nan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda muna bayani kullun sa annabi shine kai biyayya ka abin da ya ce. Wanda a gaskiya ni cikin 'yan ɗariƙu ban san wani wanda yake yaba annabi Muhammad sallam irin shi ba. Duk da ɗan adam ne ba za a rasa wasu abubuwa ba na kuskure, amma dai shi ya mai da hankali kan yaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda a can da ba yaban Shehu yake bai yaba annabi. Wanda a har wata waƙa da ya wanda yake ma Abubakar, wanda ina ji aka tambaye shi cikin waƙoƙin shi wai wace waƙa ta bashi wahala, ya ce gaskiya ba waƙar da ta bashi wahala wadda kuma ya daɗe yana son ya yi ta irin waƙa Abubakar. Allahu akbar. Kai mana. To kaga wannan ya nuna yana sa annabi da sahabbai, ko ba haka nan ba? Saɓanin wa'ansu kuma daga cikinsu wanda zaka ga su sun riƙe shehun ne kawai suke yi. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Wallahi duk wanda ka riƙe inda ba manzo Allah ba ne ba, kana wahala ne a rayuwa, ko ba haka nan ba? Dan in an busa alkiyama Shehu shi ma yana ta kan shi ne, ko ba haka ba? Amma manzo Allah shine in ka riƙe shi kana da garanti. To kun ga sabida sauƙi shi wannan ya ce ma annabi bai iya Fatiha ba, sai annabi ya ce to ka koyi wannan. Annabi ya koya mai wannan addu'a: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wanda mun yi bayani dangance da mi wannan sahabin, wasu malumai sun ce asali ba balarabe ba ne ba. Kun gane, ba iya suratul Fatiha ba, suka ce da balarabe ne da manzo Allah zai ce ya rubuta ya rinka karantawa cikin sallar shi. Shi yasa yanzu kaga in aka samu wanda ya musulunta ka hanyar iya suratul Fatiha, sai a koya mai wannan ya rinƙa yin sallah da su. Kawai in yayi kabbara Zai bayan yayi kabara, in ya iya isti'aza da du'a istiftahi yayi, sannan maimakon Fatiha sai ya karanta wannan addu'a. Saboda gashi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya karantar da wannan. Wannan duka mun yi bayani a wancan darasin namu da ya wuce. Inda za mu tashi shine mi naskul qira'ati wara al-imam fil jahariya, shine an shahe hukunci. Muna fahimta na illiman na karatu a sallah da ake bayyana karatu ma musu rinka bayyana karatu, wanda a alkur'ani ma akwai annasikh da mansuk, akwai mi hukunci wanda ya share wani hukunci. Muna fahimta? Allah ya ce manan sakh min ayatin aw nunsaha na'ti bi khairin minha aw mithluha. Allah ya ce ba za mu taɓa shahe wata aya ta alkur'ani ba ko wani hukunci face mun zo da makamancin shi ko kuma wanda ya yi shi alkhairi. Wanda in ka ɗauka a can da musulunci shan giya halaka ne. Daga baya Allah ya sabkar da aya ya nuna musu sahabbai to shan giyan nan dai ku dai ta yi, amma dai ga kaza ga kaza ga kaza, ba ɗabi'a ba ne na mutanen kirki. Ana nan sai aya ta gaba ta sabko ta ce a sha giya daga lokacin asuba zuwa sallah azhar, ta ce a sha giya daga lokacin isha'i zuwa sallah asuba. Sai aya ta gaba ta sabko ta ce giya ma baki ɗaya haramun ne. To kaga ayoyin akwai su a cikin alƙur'ani. Yanzu za ka iya ɗauko wannan aya da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wannan aya tana halitta shan giya ne fa. Allah ya ce ku sha giya amma in za ku zawa sallah ka ku sha. Muna fahimta? To akwai nasik da mansu. Shi yasa shi ilimi na addini dole sai ka zauna gaban malami an koya ma. Inda yanzu Qur'ani ne zaka ɗaukawa kai kaɗai ka karanta, wannan aya za ta halitta ma shan giya, ko ba haka nan ba? Da wannan aya ta sabko Umar ya sake cewa Allah ka yi mana bayani gamsashe akan giya. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam. Duka Allah ya cakuɗe ya ce ƙazamta ne, aiki ne na shaidan, ku bari. Ƙarshen aya sai Allah ya ce fa hal antum muntahuna, shin yanzu kun bari? Umar ya ce wallahi intahaina, wallahi wallahi Allah mun bar shan giya, wallahi mun bari. Muna fahimta? Wani sahabi ya ce da wannan aya ta sabko in ka shigo Madina ka ce an yi ruwan giya, duk kowane gida ya zubdo tashi, sabida kawai Allah ya ce a bari haramun ne. Allahu akbar. Shi yasa dan kaga wani na ya faɗa cikin shaye-shaye ko cikin wani aiki, kakka yanke mai kamna daga rahama Allah. A'a, in kana da hanyar da zaka kusance shi ka je ka mai wa'azi. Shi yasa ina kallon laihin malumai wasu daga cikinsu wanda suke ɗauka cewa wai duk wannan matasan da ke shaye-shaye ko da ke karuwanci ko da ke zaman fada ba mutanen kirki ba ne, ba daidai ba ne ba wannan. Ku shiga cikinsu ku yi musu wa'azi. Kahin zuwan musulunci sahabbai na haka nan suke. Hamza bugun annabi yayi, har zagi annabi Hamza yayi. Amma kalli da aka kashe Hamza, annabi ya ce sun kashe ɗaya namu sai mun kashe 100 nasu. Kalli da manzon Allah yake son Hamza. Umar la haula wala quwwata. Kahin zuwan musulunci su ne ƙwari ‘yan daba, duk wani ƙaura da kake ji yana tsoron Umar. Su sha giya su ƙwace ma abu da ƙari su ce ka je ka gaya ma uban da za ka gaya ma kuma. Sa'aluwa an ga duka sahabban na haka nan wasu ke. Amma me ni'imar musulunci manzon Allah ya shiga cikin su bai kyamace su bai musu wa'azi sai suka zama mutanen kirki. To dan me kai in kaga wannan aikata wani abu mara kyau zaka yanke kamna ka ce a ai kawai ai iski, ba daidai ba ne ba wannan. Shi yasa zaka ga wallahi mahi yawanci masu shaye-shayen nan kaɗan ne daga cikinsu zaka ga suke girmama wasu daga cikin malamai. Saboda mi asali malaman kawai sun ebe musu albarka sun ce ba na ƙwarai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Wannan ka je ka zamna cikinsu ka musu nasiha. Wallahi kun ga 'yan shaye-shayen nan wallahi mahi yawancinsu hankalinsu yana gare su. Sai ka zamna da su sai ka ji wani yana cewa wallahi malam ni kawai ni da kaina na rasa wani bala'i ne ke sa ni na ina son in bari. To kaga wannan mutumin kirki ne ko ba haka nan ba ne ba? Mutumin da ke cewa na sai bari, sai wani kaji ya ce wallahi malam sai na sha sai in yi ta nadama in ji me ya kai ni cikin wannan halin. To yanzu in ba ku shiga cikin su kuna jan hankalin su, kun ga za su ci gaba da zama cikin matsala ne ko ba haka nan ba? Za ka ga ƙarshe kana jan hankalinsu har sai ya kai wani daga cikinsu suna taƙaita wasu abubuwa. Wallahi ni na shiga cikinsu na ga wannan. Kaka kyamace su, mai kunna sigarin shi ya kunna kana kusa ya sha. In kana da hali siyan musu shayi Ku zamna ku sha shayi, ka zamna kana hira da su, ana wasa ana dariya, sai kana ɗan musu wa'azi sannu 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 sannu. Wallahi za ka ga su da kansu suna cewa da Allah mala yaushe za ka dawowa, yaushe za ka zawa ka muna wa'azi, yaushe za ka zawa. Suna ƙaunar ka zo cikin su ka ja hankalinsu. Ta dalilin haka nan na san da yawa wanda sun bar shaye-shaye wallahi sun shiga makaranta. Wata rana irin cikin abokai na yarinta wani ya haɗu da ni, ina cikinsu kawai ko da muka gaisa da shi sai dan ƙaramin zagi suka yi cikin shi ce a to ka gani, kaga ai komi yana da rana, ko ba haka nan ba? Yanzu wannan kadara ya zo ya ci mutunci na ne malam. To yanzu da in na wuce ina cewa wai yan shaye-shaye ne, yan iska ne, jira na za su yi nima wata rana in taba su su liƙa min kashi. Shi yasa duk yadda mutum yake ka shiga cikin shi ka yi mu'amala da shi. Ba daidai ba ne irin kawai daga kaga wai sai kaga mutum daga ya zama Ustaz shi shine mai imani, kowa ɗan iska ne. Wannan ba daidai ba ne ba. Sai kaga wannan kai da kake Ustaz, wannan da kake rena ya hika kusanci ga Allah subhanahu wataala. Ai abun ba wai geme ba ne ko ɗage wani, ko ba haka nan ba ne, zuciya ne, zuciya ne. Wanda mu shiga cikin wannan matasan mu ƙwato wasu daga cikinsu zai taimaka mana ƙwarai. Alhaji Kamala Albani ya yi wannan program ɗin ya ci nasara ƙwarai a rayuwar shi, wanda ya sa mishi suna da English yake ce mishi You Contact and Da'awa. Kaman wai ya za a yi a haɗa alaƙa ƙwarai, kun gane, da wanga matasan da ke shaye-shaye da wanga yaran da ke shiga karuwanci, kar ku yi komi, ku taƙaita masu yi kawai, Allah zai taimake ku. Ya ce wallahi ya sha ɗaukan motan shi cikin dare. Kai akwai lokacin da sarkin garinsu ya zo ya wuce ya ga yadda matasa suke ihu suna ɗaukar wuƙaƙe suna shaye-shaye, aka ce ya yi maganin, sai ce wallahi wanga ba mai iya maganin su sai Allah, sai hi ƙarhin hukuma. Ya ce amma haka na rinka shiga cikinsu. Ya ce wata rana na ɗauki moto da dare na gangara inda ba abi, inda za su amshi abinka su sama wuƙa. Ina shiga, ya ce wani cikin ƙwayar shi ashe ya gane ni, ya ce ala shiga ta malam alibce yake ce malam kai ne? Na ce ni lahiya. Ce ana ta karatu ana wa'azi ba ku zuwa, na ce bari in zo na in muku na a Allah shiga wata Allah. Duk cikin wiwin tasu cikin ƙwaye suka zauna aka musu wa'azi duka. Yanzu ya ce ka je ka ga kaf babu wannan matasa. To amma kaga gwamnati, shi yasa yanzu ku kalla gwamnatin mu ba tana ana rafil ana kame kame ba, da Allah banna tana ragewa, ba ta ragewa. Amma yanzu da gwamnati matashi mai jin ƙarhi, wallahi ƙarhi bai maganin shi, wallahi sai dai a zo a yaƙi tunanin shi, a sauya mai wannan tunanin cewa za a yi kama ni kai ni kaso hitawa zani in ci gaba da abin da zani, ko ba haka nan ba? Yanzu ƙarshe suna jin daɗin a kai su kaso ne. Amma yanzu da za a nemo malumai wanda suke wayayyu a shiga cikinsu, wannan yaran da ke tsayawa sama hanya suna tsaye da maza, a zamna mine ne ke kai su? Wallahi akwai wanda abinci ne ke sa ta hito ta yi karuwanci. To yanzu da Allah wannan in aka ba sai a takaita ɓannan ba, yau kun kama ta daga an je sai a ce to ba da jikka 4 a sake ki gobe, shi kenan fa, ko ba haka nan ba ne ba ake yi? To ya za a yi gyara? Yana da wahala. Shi yasa mu kuma yamu yamu al'umma gari, da Allah in mun ga wanda suka shiga wannan halin ba tsine musu albarka zami ba. Wannan da kake kallo Allah kiyaye, in ɓanne shi bata taƙaita ba, kai za ka iya faɗawa ko ɗan uwanka ko ɗanka, ko ba haka nan ba? Amma in aka shiga ciki aka yi maganin abun, kowa sai ya zamna lahiya. Shi yasa gaskiya wannan shawara ce babba wadda da mun yi aiki da ita wallahi za mu ci nasara. Haka wannan yaran ƙanana da ake shiga, ni na bincike kan yaran ga ƙanana da suke shiga harkar maɗigo, wannan mata ni ke kai su? Wallahi mahi yawancinsu sha'awa ce ke kai su. Kun san sha'awa? Suka ce, wata ta ce malam yanzu sai ya zamana kina da sha'awa mai ƙarfi, gidanku an ƙi muke arme, ke kuma kina tsoron yanzu ki tafi ki shiga neman maza, ai ta tsine muke cikin unguwa. To sai aika ta riga wata abu ke irin matsalar ko guda, ita ma sha'awar take da irin taki. Sai ku haɗu ku ruha ma junanku asiri, in dai kun yi lalata ku ai ciki bai hitawa. Wannan masu imani kenan, masu tsoron abun kumiya. To yanzu in aka shiga irin wannan ba sai a taimake su ba.
Meye matsalar su? Arme ne suke buƙata. Sai abu hanyoyin da ya kamata a ba a musu arman, ba an takaita ba. Yanzu in suka yi nisa wasu suke shamowa ciki. Ku je ku bincika wannan masu maɗugon ku gani, wallahi irin yawan da ke gare su Maraɗi za ku yi mamaki. Tsakanina da Allah, har da matan aure. Kun san me suke yi? A shekara zaunawa suke yi, program suke yi, su ce da wance da wance ke ta hilakwal kaza, da wance da wance ke ta hilakwal kaza, da wance da wance ke ta hilakwal kaza, dan aje a koya ma yara wannan lalata. Nan ka kumance director na Rauda ai ya taɓa wannan magana, ya ce suna zamne sai su ga yarinya ƙararrawa SCZM ko SNKM kawai ta ga wata na wucewa ta ruga ta kama gabanta. Ana koya musu, suna nan suna ta cin ku da yaƙi, sai sun yi ƙarhi ne ɓannar ta yaɗu da yawa yadda maganinta zai zama aiki. Suna shiga lakkwaloli suna koya ma yara, wanda hatta interna da Bazoum ya ce zai yi ko tana ɗaya daga cikin abin da ake so a tabbatar wannan maɗigon. Ai mata ne kawai za a tara a tsagwaron su cikin interna ɗin. Kun gane? Mata ne za a tara, babu yadda za a kore ki. Duk wadda ta gagari uwayenta ta zo nan ta zamna. Gwamnati ta ba ta ci da sha, kuma gwamnati ta tsare ta, ba sai ɓanna ba. Wallahi akwai wata ta yi nisa cikin harakai, wallahi ta ce ita sai ta zo duk gidan iskancin Maraɗi ta je ta dawo daddare, sai ta zamana tana kuka tana da dama abin da ta yi cikin daren. Kun ga cikin wannan da kuke kallo, wallahi sai a samu akwai wani wanda in yayi addu'a Nijar za ta zamana lahiya. Dan wani ba san me ya kai shi cikin wannan halin ba. Shi yasa wannan dai tunatarwa ce wadda dan kaga wani na aikata wani abu kakka ce kaza kaza, ba mai shiga tsakanin bawa da Allah. Ba mai shiga, duk abin da kaga bawa na yi wallahi tsakanin shi da mahalicin shi ne. In dai bai shigo gonarka ba ikallan shi, in ka iya mai wa'azi ko ka iya hana shi ka hana shi. Mu ba muna aikata ɓanna ba nan duka daga cikinmu ba Allah kaɗai ya san me muke aikata in mun laɓe ba, ko ba haka nan ba? Ai da sauƙi ne tasu da ta bayyana. Koko? A haba malam, baka ji wani mawaƙi ba, me ake ce mishi cikin latijan na mawaƙa? Ya ce sai ka samu mutum cikakken mutum, ya ce ka tarda mutum kamar kamuli, ya ce amma in ka bincike cikin zuciyar shi sai ka ga kwanda kura da shi. Wani in ka baya maraɗiya kunna mata wuta kaf inta, amma in ka gan shi sai kai dibin da Allah ne, ko ba haka nan ba? To ba guda ba ne ba wallahi. Allah ƙara kyautata zuciyoyinmu. To sai mala ya ce nasul qira'ati wara al-imam fil jahariya, an shahi hukunci nami na in liman na karatu ma mu ya zama na suna karatu. Da can in ka zo sallan ma in aka zo yi daga liman ya ce Allahu akbar, cikin masallaci za ku iya magana, wane na ji an ce shinkafa ta rage kuɗi ko a'a da Allah ka bari ba an ce ta su cani ta zo ba, kai rana irin ta ana ɗar mamaɗiya ta armi, kai ni ma ina duka cikin masallacin zai cika da surutu. Allah bai hana ba. Allahu akbar. Kai mala addini akwai daɗi. A masallaci wa duka nan wani ramto mun jika kaza, duka ana sallah, daga lima ya ce rukuyi ai Allahu akbar kuma a bishi, aka dago kuma a ci gaba daga inda aka tsaya. Sai Allah ya saukar da hafizu ala salawatu wa salatul wista. Allah ya ce ya ku bayin Allah, ku kiyaye mini salloli na, ku kiyaye sallah ta tsakiya ita ce sallar la'asar. Sai Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina, ku zo ma Allah kuna masu nutsuwa. To a lokacin nan ne sai annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce Allah ya haramta ɗumi cikin sallah. A lokacin nan ne aka bar ɗumi cikin sallah. Amma kaga lokacin ana yi. To daga baya sai aka komo ana karatu a cikin sallah. In liman na karatu alhamdulillah bi alamin, ko kuma kowa cikin masallaci yana yin nashi. Kun gane? To hukuncin ne an shahe shi. Kamar yadda za mu zo mu ji daga baya, annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce to ka a karanta komi sai suratul Fatiha. Kuma daga baya ita ma suratul Fatiha aka ce in dai liman na karatu to karatun liman ya zama karatun kowa, kowa ya saurara. Wanda nasikh da mansuk a gulguje a cikin Alkur'ani sun kasu kashi nawa? Sun kasu kashi uku. Akwai ayar da an shahe ta, an shahe hukuncinta. Muna fahimta? Akwai ayar da an shahe hukuncinta amma akwai karatunta, kamar ayar shan giya ga wanda muke misali.
Akwai ayar da an shahe karatunta amma akwai hukuncinta. Kamar ayar da ta ce mazinaci mai arme in yayi zina a kashe shi. Kaga a Qur'ani kaf babu aya amma hukuncin nan. Kenan mi sun kaskashi uku. Sai malam ya ce wa kana qad ajaza lil mu'tammina an yaqra'u biha wara al Imam fi salati al jahariya. Wa can lokacin baya ayi mi ya halitta ga mamu, daidai ne ga mamu su yi mi su karanta alqur'ani a sallah wadda take liman ma na karatu, in liman na karatu su ma suna karatunsu. Haisu kana fi salatul fajr faqara fa saqalat alaihi alqira'a. Lokacin da annabi Muhammad sallam yana cikin sallah asuba yana karatu sai karatu ya mai nauyi. Falamma faraga, lokacin da ya ida, qala, sai ya ce musu la'allakum taqra'una khalfa imamukum. Annabi yana karatu ne sai ya ji karatun kamar yana cakuɗe mishi cikin juna misali, saboda wasu suna karatu baya. Sai ya ce halan kun yi karatu ne tare da ni, kuna karatu tare da limaminku? Ƙulla, sai sahabbai na'am. Sai wani ya ce hadda, sai ya ce e tabbas min ya rasulullah. Ƙala, sai ya ce la taf'alu, annabi ce kar ku kuskura ku aikata illa an yaqra ahadakum bi fatihatul kitab, sai dai suratul fatiha kadai. Muna fahimta? Fa innahu la salatu man lam yaqra biha, sabida ita babu sallah ga duk mutumin da bai karanta suratul fatiha ba. Muna fahimta? Ina haddan inna. Sai malam ya ce thumma nahahum an qira'ati kullaha fil jahariya. Daga baya sai annabi ya hana su karatu baki ɗaya a cikin sallah wadda ake bayyana karatu. Ai can ya ce kasu karanta komai sai fatiha ko? To yanzu daga baya sai annabi ya hana. Wa zalika, malam ya ce hina man sarafa min salatil jahar fiha bil qira'a, lokacin da annabi Muhammad sallam ya ida sallah wadda ake bayyana karatu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya an ce annaha salatu subhi, ita ce sallah asuba. Fa qala, sai manzo Allah ya ce hal qara ma'i minkum ahadan anifan, shin wai daga cikin ku akwai wani wanda ya karatu tare da ni can cikin sallah? Fa qala rajul, sai wani mutum ya ce na'am ana ya rasulullah, ya ce ni na ya manzo Allah. Fa qala inni aqulu mali unazi, annabi ya ce ba na ce muku ba ban san ai al'unazi, kamar yadda gashi nan malam ya saki lamba biyu ya fassara shi. Shine ya ce ai qala al-khattabi ma'anahu ai idkhalu fil qira'ati aw aglab alaiha, shine mi karatu ya rinka shiga cikin juna, in ina karatu kana yi, ko kuma mi wani karatun ma ya rinjayi wani karatu. To shine annabi ya ce ba na ce muku ban san wannan ba. Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce fanta hannasu an qira'ati ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga lokacin nan sai mutane baki ɗaya suka bar karatu tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace fi ma jahara fi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li qira'ati hina sami'u dhalika min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shikenan sai zamana duk sallar da ake bayyana karatu sahabbai ba su bayyana karatu tunda annabi ya ce musu su bari. Yace wa qara'u fi anfusihim sirran fi ma la yajhara fihi al-imam. Annabi ya ce musu mi ku yi karatu a cikin sallah wadda take liman bai bayyana karatu, kowa ya yi karatu da kanshi. Kamar yanzu misali sallah azhar, sallar la'asar, raka'a ƙarshe ta magariba da raka'a guda biyu ta mi ta isha'i. Wanda a nan wurin mutanenmu da yawa suna faɗa cikin wani kuskure. Me kuskuren da suke faɗawa? Wasu ba su ma karatun. Wani kawai zai bi liman ne kamar gumki, bai karatun. Masu dama-dama su ne wai masu yin karatu a cikin zuciya, wanda wannan ba daidai ba ne ba. Karatu ana yi ne bakinka na motsawa, wanda mun zo mu ji sahabbayya ne suka gane annabi yana karatu a cikin wannan sallolin. Wanda wannan mas'ala ta shahe karatu inda ake bayyana karatu bayan liman, Mala Albani na mance ban zo da littafin ba ne, Asul Sifatu Sala, aƙalla ya ɗauki takarda kusan 50 ko 30 yana duka bayanin wannan. Wanda na ɗan tsame wasu daga ciki in na zo mu karanta, to ashe ban ɗauko littafin na taho da shi ba.
Muna fahimta? To in kana karatu, yadda ake karatu a sallah ta bayyane, misali in kana magariba ka ce Allahu akbar, za ka rinka alhamdulillahi rabbil alamin, ka tsaya ka sheda arrahmanir rahim. To haka ake so a sallah ta azhar da la'asar da sallar da ba a bayyana karatu baki ɗaya. In ka ce mi za ka yi a bakinka yana motsawa, amma sautin ba zai hitawa ba, ko kuma in ya hito ba za ka ji da wani wanda yake kusa da kai ba. Muna fahimta? Sannan a sallah wadda ake ba a bayyana karatu, ba karatu ake da sauri ba fa. A'a, shi karatu alƙur'ani duka guda ne, ana karantawa aya aya ne. Da yawa daga cikinmu nan, kamar yadda na sha bayani, muna haɗa kuskure. Yanzu in ka ɗauko rakawo'i guda biyu wanda ake bayan sallar la'asar misali, ko bayan sallar azahar, yanzu aka yi sallar azahar za ka ga sallolin na farko ana ɗan jako, to na biyu in ana yin kabbara, wai ana karanta alhamdu, za ka ga daga kaya haka kahin ka da isa, kahin ka ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim Bismillahir Rahman, za ka ji hali mai a ce Allahu akbar. To wai ya karanta shi ko ba ku lura da wannan ba? A ai sai ku tambaye shi ku ji. Sai a tambaye shi a ce malam, wai ka karanta suratul Fatiha, mun ga abin kamar kyautawa ido a ka'ida ko ba? Amma yanzu ku zo da shi sallar da ake bayyana karatu, ku ji yadda yake ta lankwashe murya yana karatu. Amma daga an zo wannan wurin inda ba a bayyana karatu, sai ka ga dandanan an ida sallai. To wancan da kake bayyana ma karatu, in dai Allah ne, in ka yi shiru ma yana ji. Haka nan ne uwa ko? Kenan mu yi haƙuri, mu yi mu inganta sallanmu. Sai malam ya ce wannan hadisi Malik da Humaidi da Bukhari su suka rawaito shi, da Abu Dawud da kuma Imam Ahmad. Imam Tirmizi kuma ya inganta shi, shi kuma Abu Hatim shi ma ya inganta shi, da Ibn Hibban da Ibn Qayyim. Sai malam ya ce waje alal insatu lil qira'ati al Imam min tamamul ku diba mana nan gana ku. Min tamamul a'timam bihi. Sai ce sai ya sa karatun liman inda waje alal insatu shiru ga inda ba a bayyana karatu, sai ya zama na menene, kowa na karatun shi ya zama mai koyi kenan ga liman. Faƙala ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sa liman ne dan a yi koyi da shi. Kenan yanzu misali inda liman bai bayyana karatu, sai a yi mi, sai a yi shiru, ba a bayyana karatu. Ya ce fa'iza kabara fa kabbaru, in liman ya yi kabbara sai kuma ku yi kabbara. Wadda a nan ma mun yi bayani, in liman ya yi kabbara, ba in yana yin kabbara ba. In liman ya ce Allahu akbar, in ya ida kenan sannan za ku yi. Ba ya ce Allahu akbar kahin ya ida ba kuma za ku yi, a'a, sai ya yi sannan ku yi. Muna fahimta? Wa idza qara'a fa ansitu, in liman na karatu to ku yi shiru. Muna fahimta? In liman na karatu ba a bayyana karatu. Mala ya ce shi kuma wannan Ibnu Abi Shayba da Abu Dawud da Muslim da Abu Awana su suka kawo shi. Mala ya ce huwa mukharrajun fil Irwa, shi ma kuma malam yayi takhrijin shi a cikin mi littafin shi mai suna Irwaul Ghalil. Malam ya ce kama ju'ila istima'i lahu mughniyan an qira'ati wara'ahu, kamar yadda annan Muhammad sallam ya sami sauraron karatun Alkur'ani lokacin da liman ke bayyanawa ya wadatu ga mamu wanda suke bayan shi. Kenan mi za su yin shiru ne su saurari liman lokacin da yake karatu ba a karatu. Kamar yadda na ce muku, malam ya yi bayani da yawa. Kenan insha Allah mai so zai iya ɗauka Asul Sifatu Salam mujalladi na farko, in ya diba duka akwai bayanan. A lokaci yayi. Sai ce man ka, bari mu ida wannan wurin. Sai ce man kana lahu imamun fa qira'atul Imam lahu qira'atun. Annabi ya ce duk wanda yake sallah tare da liman, to karatun liman karatun shi ne. A ina kenan? A inda ake bayyana karatu ko? Shine malam gashi nan sai ya ce haza Fil jahariya, wannan a inda ake bayyana karatu kenan. In liman na karatu, kamar yadda asali wannan mas'ala munan bun ma santa ba, ko ba haka nan ba? Dan da yana karatu ne shi yasa aka biyo kawai ana bayani. Sai mala ya ce shi kuma wannan hadisi Ibn Abi Shaiba da Daraqutni da Ibn Hibban da Tahawi da Ahmad su suka rawaito shi. Haka wannan shine ra'ayin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Abdul Hadi wa sahahu ba'd turuq al-bawasir wa qad takallamtu alayhi bitafsil fil asl. Yawa gashi nan malam ya ce ma mai son ƙarin bayani ya ɗauki aslu sifatu sala'in, shi da kanshi yayi cikakken bayani. Kenan sai zamana sati mai zawa in Allah ya kai mana rai za mu tashi wujubul qira'ati fi sirriya, wajabcin yin karatu a ina? A inda liman bai bayyana karatu. Muna fahimta? Irin kamar yadda muka ce a zahar, la'asar da sauran rakawo'i na ƙarshe cikin sallar isha'i da sallar magariba, sunan kuma akwai wajabcin karatu. Kenan sai zamana su ne za mu tashi insha Allah. Kenan inda akwai mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji ayi kuskure za a iya tunatar da mu insha Allah. Alaikum salam.
Kenan ko a lokacin da liman yake wannan karatu na bayyane haka na ko isha'i, kenan mutum ko Fatiha ba a karanta.
Ko Fatiha ba ka karantawa. To liman yana bayyane, abin da ake so a lokacin kawai za ka yin shiru ne ka saurara. Ai kun ji sahabbai, annabi can ya ce ka ku karanta komai sai suratul Fatiha, saboda babu sallah ga wanda bai karanta suratul Fatiha ba. Daga baya kuma sai sahabbai suka annabi ya hana su baki ɗaya har suratul Fatiha ga inda liman yake bayyana karatu.
Sai raka'o'i biyu na ƙarshe.
A?
Kamar yanzu sallar isha'i inda ba a bayyana, raka'o'i biyu na ƙarshe kana iya karanta Fatiha kai kuma.
Eh. Eh, dama rako ibi na ƙarshe in kana tare da liman za ka karanta suratul Fatiha ne kaɗai. Shi ma liman ita kaɗai zai karantawa sai a yi ruku'i. Alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar sahu na bayan liman, kamar ya kamata a fara da a na biyu, a na uku wanda gani nesa wanda zai a
Eh. Wannan akwai asali ina kallon sahu na farko zai fara daga ina? Tsakiyar liman. Daga tsakiyar liman sai ya yi ina? Sai ya yi dama. Yawwa. To sahu na biyu ne malamai suka yi saɓani, shin shi ma zai fara daga tsakiya ne ko zai fara ne daga dama? Wanda na hi karkata kan malaman da suke cewa zai farawa ne daga dama. Akwai wani bahasi, eh, ba daga dama ba, afuwan, daga tsakiya. Akwai wani bahasi da wani risala da na ga Dr. Kabir Asgar ya sa min aina yabda usaf, daga ina ne sahu yake farawa. Gaskiya za a sahu na biyu zai fara daga tsakiya ne, da sauran sahun duka za su fara daga tsakiya. Daga tsakiya sai su yi dama kamar yadda aka cika sauran sahun.
Akwai wanda kamar daga ƙarshe ne suke fara su tai dama dai za a ce.
Daga?
Kamar mutum sai ya tsaya nan sai a tai haka. Ina wannan kamar goshi aka tai.
A'a. Kamar gwasha, to kaga ba daidai ba ne. Asali su wa'ancan suna kallon za a farawa ne daga dama tun da sahu ne na biyu koko sai a yi haka.
Sai a yi haka.
To amma magana tsakiyar ta hi ƙarfi gaskiya, ni na hi karkata kan tsakiya.
Tsakiya an ce tsakiya to a yi droite, a yi droite, a yi gauche.
Daga tsakiya kenan sai a yi dama. A'a, daga yanzu in sahu na biyu, yanzu misali ni ne sahu na biyu nan, to ina tsakiya, to yanzu duk wanda ya zo zai ciko nan ne haka haka, sai an cike nan baki ɗaya sannan a zo a cika nan wurin.
A droite ɗin liman ko kuma haka.
Eh, daman liman kenan. Ai shine yanzu ni in na zo zan tsaya tsakiya. To in na tsaya tsakiya duk wanda ya zo zai cike daman ne. In ya cika kuma sai a komo hagun in shi, sannan in ya cika sai a shiga sahu na bayan shi shi ma.
Shi ne cewa kamar an duba ma kamar haka nan a ce de droite gauche, amma wanda suke fara nan sai a yi ta can shi bayan da za a
A ni ban ma san asalin shi ba gaskiya. Ban san asalin wannan ba. Amin amin amin. Asali kamar ku gane masalolin mutane da yawa ba karatu ake ba, ko ba haka nan ba? Sallar dai muna yi ne kamar matsayin gado. To kenan dole za ka ga abubuwa da yawa ɗirkaniya da sauransu.
Ina magana ce sai an yi karatu da yake haka nan ne.
Sai an yi karatu, mun mai da abin gado ne kawai.
Tunda garan dole sai ya koya, mai duci dole sai ya koya.
Aha, komi sai mun koya, amma sallah dai ce.
Makarantun nan dai ne ba
A?
Cikin makarantun nan ba akwai tarbiyyar yara.
Yo, ai hatta makarantun suna buƙatar gyara.
Nan dai
Hatta makarantun suna buƙatar gyara.
wani abu ma ba makaranta kake canza shi ba.
Asali, asali matsalar da ke da kwai daga mu ne. Menene mu? Sai zama na karatun addinin bai da kima a wurinmu. Ko ba haka nan ba? Yanzu muna kalla a Nijar, in ka iya addini kai ba kowa ba ne ba. Tsakaninka da mutane sai in an zo sallah kawai ka shiga masallaci ka yi sallah. To shi yasa kuka ga hatta yaran kuna kamar cire musu son su je su yi wannan abu. Sai zamana kuma in suka zo suna kallon ku kuna girmama lakwal ne saman makaranta. Sannan kuma sai zamana ya kalli malam. A? Sai ga kuɗin Laraba ne za ka ba malam ko kuma mi ko $100 ko jikka in wata ya mutu. Amma zai je in ya je lakwal ya gama dan ta ci kwalliya, shi kuma malam ya zo da riga ko guga babu. To kaga ya za a yi fata ya zama malam, ko ba haka nan ba? Amma da mun inganta karatunmu sai ya zama a ce mi an tsaya an tsara abin. Za mu tahiya da tsari, ya zama na malamin da ke koya karatu an ɗauki nauyin shi. Amma ya za ka koya ma mutane karatu kana tunanin ina za ka samun shinkafa? A? Dole yaron daga ya karanta ka ce haka nan ne, tashi tahi wani ya zo. Allah ya fahimtar da mu.
A university wasu ke ba labari yanzu harkar musulunci sai a ba da kamar coefficient 1. Za a ba da 1 misali kamar cikin jarabawa musulmai misali.
Eh.
To wa zai ba shi ɗari 1? Ku da yawa ne. Yanzu mun ɗauki college ma in kai an yi brevet ƙarshe rana na uku, 'yan franco suna da matière biyu ƙasa.
Subhanallah.
Kowa ya tafi ya bar su filin rana an bar su.
Ƙwarai da tabbas.
Ana ta kamar décourager yara.
Ana da ku ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ba kuma abun kai kwa.
Kuma ƙarshe ma in ka yi duka a Nijar kai ba kowa ba ne ba. Dukka je duk karatun da za ka yi in dai musulunci ne a Nijar kai ba kowa ba ne ba. To ta ya za a yi yaran da ke tasawa su so wannan abu? Sun ga ga wani can ya je ya yi karatun, ya yi karatun, ƙarshe ga nan zama bai aikin komi. To Allah ya kyauta. Shi kenan ai ba wani tambaya ko? To abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ya kashe mu muna musulmi, ya sa maganar mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk musulmin da ke fama da rashin lahiya Allah ya bayi cikakken lahiya. Duk mutumin da ke cikin wani kunci ko damuwa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi. Allah ka sa mu ayyukan mu albarka, Allah ka sa mu kasuwancin mu albarka. Ya Allah ka ba mu arziki mai yawa mai albarka. Ya Allah ka kashe mu muna musulmi, ka sa maganar mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah dukkan muna da buƙatoci na alkhairi. Ya Allah dukkan muna mabukata ne, maciyata ne wurinka. Allah kai ne kaɗai mai arziki. Ya Allah ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ka zaunar da ƙasarmu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya shirye mu ya shirye al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.